Idan kana so Allah ya hore maka haddan Alƙur'ani mai girma, ko kuma kana so Allah ya hore maka wani fanni daga cikin ilimi, to akwai wani babban sirri wanda ana samun gero gargasa. Idan aka samu gero gargasa, sai a samu zuma farar saƙa. Sai a dandaka wannan gero ɗin. Idan aka dandaka wannan geron, to sai a samu wannan zuma farar saƙa, sai a haɗa a cakuɗa. Idan an cakuɗa, sai a kasa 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 kashi bakwai. Idan aka kasa shi kashi bakwai, to sai a rubuta Salatul Fatihi lima ugulika ƙafa biyar daidai. Ƙafa biyar babu yawa. Idan aka rubuta ƙafa biyar, sai a samu ruwan teku. Ruwan teku. Idan aka samu ruwan teku, sai a wanke wannan rubutun da shi, wannan Salatul Fatihi ƙafa biyar ɗin. Idan aka wanke wannan rubutun, sai a sha. Inda dama an kasa ne kashi biyar. An kasa ne kashi biyar. To gobe ma sai a rubuta Salatul Fatihi ƙafa biyar ɗin, sai a wanke, sai a ɗauko wannan kashi ɗaya daga cikin geron na haɗe da zuman nan, sai a zuba a ciki a sha. Gobe a yi, jibi a yi, gata a yi, haka har kwana bakwai kenan, biyar biyar so bakwai. Ƙwarai kuwa. Lallai shi kanshi wannan sirri ne mai girma wanda in dai ka jaraba akan kana buƙatan wani ilimi, to in dai ka sa ilimin a gaban malami, Allah zai baka sa'a, Allah zai taimaka maka. In ji maulan mu Shehana Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Wato shi Shehu Tijjani babban waliyi ne wanda in dai game da fannin asarar ne, to Allah ya hore masa wanda rigirgi.